Wa barakatuh. To alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ikonsa da idaninsa da kaddaransa ya kaddar haɗin a wannan yammaci na yau ahad, yau 8 ga watan Jumada Thaniya, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama ila Madinatul Munawwara at-tayyibatu tahira, 1444 daidai, wanda wannan shi daidai da kalandan Gregory, yau 1 ga watan 1 2023. Gashi mun zo za mu ci gaba da karatu masu littafi mai suna Tarihul Khulafa, talifin babban malami Fadilatu Sheikh al-Alamat al-Marhum al-Fadil al-Hafiz Jalaluddin Imam Suyuti rahimahullah. Kuma ban manta ba, haduwan da muka yi na ƙarshe kafin gyara da aka ma wannan masallaci, masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Ina jin mun kwana a ƙarshen wannan fasalin gajeren nan ne, ko haka ne ko? Tayyib, a taƙaice dai hadisi ne zo ƙarshen ne cewa akhraj ibn Abi Dawud an Muhammad ibn Sirin qal lama tuwfiya nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ko ban kanta ba? Ko ba ku sa alama ba? Faslun wa amma kalamuhu fi tafsir alquran fa kathir. Nan za mu tashi daidai o ban ma shiga ba? Masha Allah. To za mu tashi a farkon fasalin. Kun gani ko shafi na nawa ne? 148, shafi na 148 o da 47. To don ba ɗaya nawa ba ɗaya ne naku ba. Tayyib, to alhamdulillah. Malai ce faslun, kama manta muna cikin tarihin wane? Sayyidina Ali radiyallahu an ko? Tayyib, yace faslun wa amma kalamuhu fi tafsir alquran alkarim, amma zancen Sayyidina Ali game da tafsirin Alqur'ani fa kathirun, suna da yawa. Wa huwa mustawfa fi kitabina at-tafsir al-mustannad bi asanid, kuma yana cike a cikin littafinmu ainihin na tafsiri wanda ke da dogaro da madogarai da yawa, asanid. Waqad akhraj Ibn Sa'ad, haqiqa dan Sa'ad ya fitar da hadisi an Aliyin, daga Sayyidina Ali da kansa. Qala, Sayyidina Ali ya ce, wallahi, na rantse da Allah, ma nazalat ayatan, wata aya guda ɗaya bata sauka ba na Alquran, illa wa qad alimtu fi ma nazalat, face na san ainihin fi ma nazalat, game da wata sauka. Ina ba za mamta amin. Wato game da ta sauka, wa aina nazalat, a ina ta sauka, wa alaman nazalat, kuma akan wa ta sauka. Ne jika na karanta wannan, ana gani, amma mu ci gaba kawai. Ina amma dai ba mu gama fasalin ba, ina dan na san ba mu karanta na ƙarshen nan ba, so mun faro ne na ma kun san an daɗe ai, ko ba haka ba? Tayyib. To kun ji yana cewa ba wata aya ta Alkur'an, in ji sai da mai rantsuwa na ga sabon ba wasa ba ne, ba wata aya ta Alkur'an wacce ta sauka face ya san dan me ta sauka, a ina ta sauka, kuma akan wa ta sauka. Kuna fahimta? Yace inna rabbi wahaba li qalban uqulan, haƙiƙa Ubangiji na ya ban kyautan hankali mai hankaltuwa, wato mai fahimta, wa lisanan sadiqan natiqan, kuma Allah Ubangiji na ya bani harshe mai gaskiya kuma mai furuci. Kuna fahimta? Mai gaskiya kuma mai magana. Tayyib. Kun ga sai na alishe sa in za a ƙirga faƙihai a cikin malamai faƙihai wanda suke zurfi a cikin ilimi a cikin sanan sallam, in za a ƙidaya guda huɗu sai an ƙirga shi a ciki. Kuna fahimta? Tayyib. Wa kharaj Ibn Sa'ad, Ibn Sa'ad ya fitar da hadisi wa ghairihi, da waninsa, an Abi Tufail, daga Abi Tufail. Qala Abi Tufail ya ce, qala Ali, sai na Ali ya ce, saluni an kitabillah, ku tambaye ni game da littafin Allah. Sai na Ali yake passing is a general statement: ask me anything about the book of Allah, ask me, I possess the knowledge. It's not vanity or pride, ba wai alfahari ba ne, ku tambaye ni game da littafin Allah. Ina ba za mamta. Yace fa innahu, don yanda al'amari yake, laysa min ayatin, ba wata aya na Alquran, illa wa qad araftu bi laylin nazala am bi nahar, face na san cewa wannan ayan ta sauka da daddare ne ko da yini, face na sani. Ba wata aya na Alquran face ni Sayyidina Ali na san da daddare aka saukar da ayan ko da yini ne. Wa fi sahlin am fi jabalin, kuma shin An saukar da ita akan ɗan ƙasa ne ko akan dutse? Ina ga kyauta zaton inda muka kwana kenan karatunmu na ƙarshe. Kuna fahimta? So za mu wannan na ƙarshen shine ya kamata mu tashi akai. Ya ce wa Ibn Abi Dawud, Ibn Abi Dawud ya fitar da hadisi an Muhammad bin Sirin, daga Muhammad dan Sirin, qala, ya ce lamma tuwfiya annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce lokacin da sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, abta Ali an bai'ati Abi Bakar, sai na Ali sai jinkiri daga barin yi masa na Abubakar mubaya'a. Kalo ne ya ce to ya mai tawaye kenan? A akwai dalili. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, kowa zo yana masa na Abubakar mubaya'a, amma sai na Ali ya dan ja da baya, ya dan yi jinkiri. Falakai Abubakar, bayan wani lokaci sai Abubakar ya haɗu da shi. Fakana sai ce a karita imarati ya Sayyidina Ali, kana kyaman shugabanci na ne? Fakana sai Sayyidina Ali ce la, wane ni, walakin alaitu, sai dai na yi rantsuwa ne, Allah artadi bi rida'i, cewa ba zan kuma yafa mayafina ba, illa ila salat, sai zuwa sallah, hatta ajma alquran, har sai na tara alquran, har sai na haddace alquran. Wannan kawai shi yasa. To yanzu idan na zo kuma a cikin masallaci ne aka yi masa mubaya, aka yi masa yana Abubakar mubaya, ko ba cikin masallaci ba ne? To kuma shi ya riga ya rantse da Allah cewa ba zai kuma zuwa masallaci ba da yana mai lulluɓe da mayafinsa face ya haddace Qur'ani. To lokacin kuma bai riga ya gama haɗawa ba, kuma ga sai na Umar, sai na Abubakar ana mai tafashe sa bai so ya alƙawari ya kada ya saba wa Allah, ya rantsuwa. Kuna fahimta? Yace wannan shi dalili. To shine fa za'amu annahu katabahu ala tazilihi. To shine mutane suka raya cewa to kenan Sayyidina Ali ya rubuta alquran a lokacin saukansa. Kuna fahimta? Fa kala Muhammad, sai Muhammad ya ce law usiba dhalika alkitab kana fihi alilm, da za a samu wannan littafi to da ilimi ne zai kasance a cikinsa. Kun gane ko? Kun san bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, kamar za cikin littafai, sai na Ali ya ce musu ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya ban mana face kaza da kaza da kuma abin da ke cikin wannan takarda, kamar wasiya kenan. Me a ciki? Sai aka cewa yana maganan diya ne a cikin takardar, akwai maganan diya. Kuna fahimta ko? Yawa. Akwai kuma maganan alquran alkarim. To shi yasa ya riga ya ɗauki alƙawari, ya yi rantsuwa cewa ba zai kuma zuwa masallaci ba da yafe da mayafi, ya dai lulluɓe kansa da ya mayafi, ya lulluɓe jikinsa ya zo cikin masallaci face ya haɗa Qur'ani. Ba zai zo masallaci ba, yana zuwa mana, amma ya zo lulluɓe da mai birida, yani da mayafi ko bargo, sai ya haɗa alƙur'an, ya ce hatta ajma alƙur'an. Kuna fahimta? To wannan shi yasa. Faslun, sai kuma fasali ko fi nabdin min kalimatihi alwajizati almukhtasarati albadi'a, wato fasali cikin nabd wani yanki, yani qit'a, fasali cikin wani yanki min kalimatihi alwajiza, na daga maganganu kalmomin Sayyidina Ali gajeru, almuktasa takaitattu, albadi'a masu ban sha'awa. Maganganu ne takaitattu amma akwai ɗimbin ilimi a cikinsu. Kuna fahimta? Tayyib. Qala Ali radiyallahu an, sai na Allah kara masa da ya ce alhazmu su'uz zan. Abin da kace mahazmu ya ce shine mummunan zato. Asali ya zo a cikin hadisi manzo ya ce alhazmu an tushawira dhu ra'yin thumma tuti'uhu. Manzo Allah sun ya ce abin da akhazm shine ka nemi shawaran wani ma'abocin ra'ayi, ma'ana mai ilimi, sannan kai masa biyayya akan abin da ya baka shawara. To sai na alce yana cewa wannan hazmu din su'uzan, mummunan zato ne. Kuna fahimta? Kun gane ta inda ya fuskanci abu? In na zo kawai na nemi shawaranka, ka bani shawara, kuma sai ne maka biyayya akan wannan shawaran, tana yiwa ya zama daidai, tana yiwa ba daidai ba. To sai ce su uzan ne ai, ya ce mummunan zato ne.
Kuna fahimta? Su'uzan, wato abin da yake nufi, shi wannan da ya ba shi shawarar ya muna na mai. In ya ba shi shawara, gurguwar shawara, kuma ya mai biyayya, ya muna na mai. Wanda mafiyancin kundi ba mafiyancin shawarar da suke bayarwa mai guraguran abin nan shawarori ne. To kuma kai ka musu biyayya, kaga mummunan zato kenan. Kai ka musu ka kyautata, ka ki musu kyakkyawa, amma kuma sun maka mummuna. Kun gane abin da ke so ya ja nan? Magana ce wacce take sai an tsaya an yi tazakkur ɗinta, yani bidikka da zurfi, sai a gano abin da yake nufi. Tayyib, sai ya ce akhrajahu Abu Shaykh wa Ibn Hibban, ko Abu Shaykh da Dan Hibban suka fitar da wannan hadisi. Wa kana Sayyidina Ali ya ce alqaribu, wanda an makusanci, man qarrabatul muwadda, shine wanda soyayya ta kusantar da shi, wa in ba'udan sabo, ko da dangantakansa yayi nesa, ko da ba ku da dangantakan jini da shi, amma saboda soyayya shi yasa ka kusanto da shi gurinka, amma ba ku da me dangantaka, karibunka kenan ko. So dai Hausa suka ce, Bahaushe kan ce karibi na, in gaji Bahaushe ya ce karibi na, kamar amini na kenan, makusanci na wanda ne yadda da shi, ko mun taso tare, mun daɗe tun muna yara ƙanana, kaza kaza kaza. Kuna fahimta? To shine sai na ce alkaribu, wanda ake ce ma makusanci, man qarrabatul muwadda, shine wanda soyayya ta kusantar da shi, ba soyayya na duniya ba, soyayya na me? Na lahira, soyayya don Allah. Ina ba ta mamta. Ya ce wa in ba da nasubu, ko da ko dangantaka sai ya nesa, ko da ba ku da dangantaka na jini da shi. Wal ba'id, wanda ko ake ce ma manisanci, man ba'adatul adawa, shine wanda kiyayya ta nisantar da shi, wa in qaruba nasabahu, ko da dangantakansa ya kusa, ko da dan wa da dan kane kuke, kaga akwai dangantaka mai ƙarfi, to amma kuma sai ya zama ainihin mugu ne, yana nuna kiyayya gare ka, kaga nesa yake da kai. Amma wancan wanda ba ku tada dangantaka da shi ba, saboda kyakkyawan ɗabi'a na musulunci, makusancinka ne. Kuna fahimta? Wala shay'a aqrabu min yadin ila jasadin. Sai na ce ba wani abu wanda ya fi kusa, wanda ya fi kusa fiye da hannu zuwa jiki. Jibi mana, hannu a me yake? A jiki yake. To ka gani, sai ka taba jikinka, taba jikinka da hannunka, abun wani kai ba jikinka ba, duk wani sashen jikinka da me kake yi? Da hannu. Jiba dai, in an fara alwala, hannu ya wanke hannu, hannuwa guda biyu sun wanke hannuwa ko? Daga nan sai me? Kuskuren baki. Duk da me kake yi? Da hannu. Shaƙa ruwa da me kake yi? Wanke fuska da me kake yi? Wanke hannuwa da me kake yi? Shafan kai da me kake yi? Dawowa me kake? Kunne, kaf. So ba abin da ya fi ainihin kusa fiye da hannu zuwa jiki. Kuna fahimta? Sai ce wa innal yada, haƙiƙa hannu, idan fasadat, idan hannun mutum ya lalace, aka ce ka wannan hannu nashi ya lalace, likitoci sun losing hope, sun ɗebe ƙauna, wannan hannun nashi ya lalace, ba wani abin da za a yi, quti'at, sai a yanke hannu. Ko ba gaba ne? Sai ce wa idza quti'at, in kuma aka yanke hannu, to khussimat, dole a yi mai lalas, domin an yanke hannu mai zai ringa zuba? Jini. To idan an ma gurin da aka yanke hannu lalas, jini zai ƙara zuba? Kamar mutum ya yi sata, ya cancanci a yanke, da an yanke mai hannu, da ai mai lalas, ko an sa a cikin menene ake cewa ya mai, sai ya toya gurin, shikenan gurin ya mai, shikenan. Kuna fahimta? Wato ƙarshe kenan, kankat, ba wani abu kuma. An kai abin da ake ce Sidratul Muntaha na ɓangaren, na wannan ɓangaren adam, ba wani abu da zai iya. So dole ne in hannu ya lalace, sai dai me? Sai dai a yanke. Kun fahimta ko? Kun ga wannan magana tana buƙatar at-tadhakkur bi dikka, yani tunani da zurfafa. Kuna fahimta? Yawwa. To kenan ashe abin da yake so ya ce mana a nan shine yanda hannu ba abin da ya fi kusa fiye da hannu zuwa ciki. Kuna fahimta? Kaga idan hannu ya lalace za a yanke, amma jiki mutum da shiga da me?
Rayuwa. To amma in jiki ya lalace, ina za a yanke? Akwai kamar kai ne, kai da gangan jiki, sai aka ce kan an fille, ina rayuwa? Amma yana yiwa kai na nan, amma gangan jiki wani sashe ya samu matsala ko kuma ana rayu. Amma ka ce ba kai, to ya mutu. Kuna fahimtar abin da yake nuna mana? To sai ya ce akhrajahu Abu Nu'aym, ko Abu Nu'aym shi ya fitar da wannan hadith. Wa kana Sayyidina Ali ya ce khamsun, ga wasu abubuwa guda biyar, khuduhunna anni, ya ce ku riƙe su daga gare ni. Kenan akwai me? Akwai fa'ida cikin su. Wasu abubuwa guda biyar, abubuwa guda biyar, ku riƙe su daga gare ni. Na farko, la yakhafanna ahadun minkum illa dhanbuhu, kada ɗaya daga cikin ku ji tsoron komai face zunubinsa. Don in bai tuba daga zunubinsa ba, zai sha me? Sai sha azaba gobe kiyama a gurin Allah. Zaka kada ɗayan ku ji tsoron wani abu face zunubinsa. Ɗaya kenan, ku riƙe. Wala yarju illa rabbahu, kuma kada ya ƙaunaci komai face ubangijinsa. Mutum ya ƙaunaci ubangijinsa, to mai ƙaunaci duk wani mutum da waye ma duk me ya ci baya. Amma sai so mutane, amma ya ƙi ubangijinsa, ina amfani? Ƙarshen suratul Kahfi Allah ke cewa faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Duk wanda kasance yana fata, yana kaunan haɗuwa da Ubangiji gobe kiyama, Allah ya sa shi a cikin aljanna, to Allah ya ce ga aikin da zai yi, falyamal amalan salihan, ya aikata aiki na ƙwarai. Duk abin da ke ce aiki shine aikin da ya yi muwafaka da Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya umarni aikata, kuma yanda kai din yayi muwafaka, ya dace da yanda manzon Allah ya koyar, da yanda manzon Allah ya karantar. Kuna fahimta? So na biyu kenan ko, kada ya kaunaci komai face ubangijinsa. Na uku, wala yastaghi man la ya'lam an yata'allam, kada wanda bai da ilimi ya ji kunyan neman ilimi. Kada wanda bai da ilimi ya ji kunyan neman ilimi. Wannan wa'azi ne babba. Na nawa kenan? Na uku. Kada wanda bai da ilimi ya ji kunyan neman ilimi, saboda kila ya tsufa, shekarar shi 80 ko 70 ko wani abu, ba wani kunya, ko shekara nawa ne. Allah ne ya wajabta ma ba za ka bauta mai sai ka san shi. Ta hanyar me? Ta hanyar zuwa makaranta ka fahimci, ka koyi ilimi, ka fahimce shi, kuma sannan ka aiki da shi. Kuna fahimta? Naka ba a jin kunya a gurin maganin ilimi. Uba Allah bai ba shi ilimi ba, amma Allah ya ba ma ɗan shi ba, Allah ya ba jikan shi, Allah ya ba ɗan ɗan shi. A da'iran gida, zamantakewan gida, uba ne dole da ɗan nasa ma baban wannan jikan nasa shi mai biyayya. A yanzu kuma an zo fagen ilimi, kuma uban shi kakan bai da ilimi, uban bai da ilimi, amma ɗan ɗan wato jikan yana da ilimi. Me ya zama wajibi a kansu? Su ladabi, su biyayya, su yi nomi ilimi a gurinsa. Kun gane? Za ka ba a jin kunya gurin ilimi. Tunda Allah bai ji kunyan buga misali ba, to don me kai zaka ji kunyan tambayan abin da baka sani ba? Ba Allah ne baka umarni ba? Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Duk malamin da kaji an tambaye shi wata tambaya, maimakon in bai sani bai ce bai sani ba, sai ne mai kawo wasu ka'idoji, ka haddace hadisi 1000, ka haddace kaza, wannan magana banza sunan shi qaulul khadayan. Ba inda Allah ya ce wa mutum bai san abu ba, in ya zo ya tambaye ka matsayin ka malami, kafin ka bashi amsa wasu ka tambaye shi ko ya haddace kaza kaza. Ah, to wanda ya haddace kaza da ya zo gurin ka kawai ya ba ya tambaye ka, in ka sani faɗi, in baka sani ce ban sani ba. Amma wasu saboda girman kai suna Allah ce musu sheikh, saboda kawai na gani kawai shi kowane tambaya ma yana da amsa, ya ce bai sani ba. Yanzu mutane za su ce ashe ma ba sheikh ba ne, ya ce wannan ba shi ba ne malam, jahilci ne sometimes faɗa haka. An tambayi manzon Allah sallallahu tambaya, manzon Allah ya shiru saboda Allah bai saukan mai da wahayi ba, sai Allah ya saukar da amsa. Wa yas'alunaka an ruh qul ruh min amri rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu.
Suna tambaye ka game da ruhi, ka ce musu ruhi yana daga al'amarin Ubangiji na, ba mai bayyana wannan al'amari face shi Allah.
وما أوتيتم من العلم.
Illa kalila, ba ba ku daga ilimi face ɗan kaɗan.
Wancan an sa'ati.
An sa'ati ayyana musaha fima anta min dhikraha ko.
Yujalliha liwaqtiha illa huwa.
Ina ba ta mamta. Saboda haka dai a taƙaice, in baka sani ba, ce ban sani ba. In ka sani, ba da amsa. Imamu na Malik ya ce ka ji tsoron duk malamin da zai ce komai aka tambaye shi ya san amsa. Ka kiyaye shi, wanda duk an tambaye za ce ya ce ya san amsa, amma wanda za a tambaye shi ya ce ban sani ba, to wannan shine malami, ka tsaya ka nemi ilimi a gurinsa. Ya nuna babu girman kai tare da shi. Muna raye mun san babban malamin mu, Allah ya jikan Ashi Abubakar Mahmud Gumi, an sha mai ce ban sani ba, kuma ya ce ban sani ba, ya tsaya a nan. In akwai wanda ya sani a cikin ɗalibai, bismillah, ya ba da amsa, shi kenan. Malam ba ruwan shi. Malam ya hukunci gaza, ban sani ba, to mu ci gaba da karatu, to ci gaba, ba shi kenan ba. Amma wani yana ganin wai shi ya ce bai sani ba, ai za a ce ma kai, ashe ma ba shek ba ne, an tambaye shi ya kasa amsa. Kana yi da mutane ko kana yi don Allah? Dan Allah yake yi. Kuna fahimta? Wani ya taba zuwa ya ce, malam, ina ganin ka kafirta. Ya ce ma ashe Abubakar Gumi, ina ganin ka kafirta. Sai malam ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu, ya ce na dawo, to mu ci gaba da karatu. Ba shi kenan ba. A gaban mu, a gida, a gidansa muna zuwa karatu. Ya ce malam, ina ganin ka kafirta. Ya ce ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasul, na dawo, to mu ci gaba da karatu. Ba shi kenan ba. Amma wanda zai ce kayu ya ce mu yanzu sai ko saboda ƙasa ta haɗe, sai mu an fara dambe, an fara ba mu ta iska. Me naka? Ilimi nawa ne ne? Na Allah ne, kuma yana ba shi daga wanda ya so, ba shi kenan ba. Abu Dharr al-Ghifari na cewa man alima shay'an falyaqul bihi wa man lam ya'lam falyaqul Allahu a'lam, fa inna min al-ilmi an taqula lima la ta'lam Allahu a'lam. Duk wanda ya san wani abu to ya faɗa, wanda kuma bai sani ba ya ce Allah shine mafi sani. Ya ce yana daga alaman ilimin mutum in an tambaye shi game da abin da bai sani ba ya ce Allah shi ne mafi sani. Ba shi kenan ba, zuwa lafiya. Allah ya sa mu dace. Nawa muka faɗa? Uku ko? Tayyib. Ya ce wala yastaghi man la ya'lam idza su'ila amma la ya'lam an yaqula Allahu a'lam. Ga nan ma ashe na kusa. Na huɗu, kada wanda bai da ilimi idan an tambaye shi game da abin da bai san amsan tambayan ba, kada ya ji kunyan ya ce Allahu a'lam, Allah shine mafi sani. Kuna fahimta? Ka huta. An tambaye ka tambaya, Allahu a'lam, shikenan. In akwai wanda ya sani ya ba mai tambayan amsa, ba huta lafiya ba? Ka huta a gurin Allah. Imamuna Ahmad ibn Hanbal na cewa in an tambaye ka game da wata matsala, kai da aka tambaya, to ka dibi daman ka kasancewa in ka ba da amsa daidai, aljanna. In kuma ka bi son zuciya, baka sani ba, amma ka cewa baka sani ba, ka ba da amsa yadda ka ga dama, wuta. Ba shi kenan ba. Allah ya tsare. Na biyar ya ce wa inna sabra min al-iman bi manzilat wa inna sabra min al-iman bi manzilati ra's min al-jasad. Ya ce haƙiƙa haƙuri game da imani yana matsayin kai daga jiki. Kuna fahimta? Haƙuri game da imani to yana a matsayin kai game da jiki. In baka gane ba, sai maka misali da abin da ya tambaye ka, abin da ya faɗa. Sai ya ce idan zahaba sabr, idan haƙuri ya tafi, zahaba iman, imani ya tafi. In ba haƙuri shikenan imani ya tafi. Wa idza zahaba ar-ra's, amma idan kai ya tafi, zahaba al-jasad, gangan jiki ya tafi. Shine nake ce muku ai ba a taɓa samun mutumin da aka ce kanshi an fille amma yana raye. To yana raye ya ke ya zai rayu? Ina rayuwa? Kun gane ko? Saboda haka ashe haƙuri ba ƙaramin ginshiki ba ne, ba ƙaramin jigo ba ne. Manzo da kasa yana cewa innan nasra ma maza ma'a sabr. Haƙiƙa cin nasara yana samuwa ne tare da haƙuri. In ba haƙuri shikenan. Kuma yana cewa asabru diya'un, asabru diya'un, haƙuri babban haske ne.
Kuna fahimta? Akhrajahu Sa'id ibn Mansur fi yani sunani. Sayyidina Mansur shi ya fitar da hadisi a cikin sunan ɗinsa. Wa qal, kuma Sayyidina Ali ya ce al-faqih, game da wane ne faqih? Sai ce kullul faqih, al-faqih shine dukkan faqihi mai fahimta, man la yuqannit an-nas min rahmatillah, duk wanda bai ɗebe ma mutane ƙauna daga samun rahmar Allah ba shine faqihi. Abin nufi, duk ilimin malami in kullum yana jefa mutane cikin wuta cewa shikenan kawai in mutu ya mutu da shi, to ka ji tsoron wannan malamin. Amma da ke taimaka faqihi shine wanda bai sa mutane su ɗebe ƙauna daga samun rahmar Allah. Duk irin laifin da suka yi, komin girman sa, in suka tuba ga Allah, Allah zai mai. To shi wannan wanda zai taimaka ya wanda zai taimaka duk yanda kai kaza ka shine faqihi. Kuna fahimta? Kuma ta ba akwai kissa a cikin Riyadus Salihin na wani mutum wanda ya kashe mutane 99, ɗari ba nawa kenan? Ɗari ba ɗaya. Sai je gurin wani mai bauta wanda ya killace kansa kawai a cikin daji, ya ce masa ni ne na kashe mutane guda ɗari ba ɗaya, 99, shin ina da tuba? Sai ce ina, ai baka tuba ba, Allah bai taɓa yafe maka ba. Sai ya kashe mai bautan, ya kammala 100 da shi. Ba shi kenan ba, tun ya ce bai da tuba, sai ya ce to shi kenan, bari cikin 100 da kai, sai ya kashe shi. To sai je gurin wani malami, ya ce masa ni ne na kashe mutane guda 100, shin ina da tuba? Ya ce ƙwarai kuwa, waye isa ma ya sha makance tsakaninka da tuba? Kuna fahimta? Ya ce ka tafi wa gari kaza da kaza, a can akwai mutanen ƙwarai. Kuna fahimta? Ka tafi can garin ka je ka tuba a can. Ya kama hanya, ina cikin tafiya sai mutuwa ta riske shi. Sai mala'iku suka koma, mala'iku suka sai suna tattauna tsakaninsu, suna ja in ja. Wannan na cewa muza mala'ikun sa kusa ko mala'ikun azaba ko mala'ikun rahama. To sai suka kuma suna ja in ja tsakaninsu. Mala'ikun rahama na cewa mu ne za mu karɓi ransa. Wayancan mala'ikun azaba suka ce saboda me? Suka ce saboda ya zo ta'iban, ya zo yana mai tuba daga abin da ya aikata a baya. Su kuma wancan suka ce a'a, mu ne za mu abin nan, saboda ai garin da ya nufin ya je ya tuba ai bai riga ya kai can ba. Sai Allah ya aiko malaka Jibril ya hukunci tsakaninsu. Ya ce to abin za a yanzu kakku kowanku na da hujja, amma a auna gani wannan mutumin yanzu ina ya fi kusa da, ya fi kusa da garin da ya baro ne inda ya laifin nan, ko ya fi kusa da garin da yake niyya ya je tuba a can. Da aka dosa ga cewa ya fi kusa da garin da ya niyya je tuba, sai mala'ikun rahama suka karɓi ransa. Fa shakara Allah da Allah ya gode masa kuma ya gafarta masa. So aka waye sai ce wai a cikin zunubai wanda zunubi ne mafi girma? To shirka ma mutum kaddara shekararsa 100, kaddara mutum ya cika yau shekarar shi 100 a duniya da haihuwa, kuma sai Allah ya kaddara yau cikin daren nan zai mutu. Duk shekara 100 yana yin shirka, sauran awa ɗaya ya mutu, sai ya tuba zuwa ga Allah. Inna lillahi wa inna, ya Allah na tuba, ya Allah na tuba. Kai ba awa ɗaya ba, ko sauran minti ɗaya ne ya tuba, to yanzu dukkan wannan shirkan da ya yi tsawon shekara 100 Allah ya musanya masa su ayyukan ƙwarai tun da ya tuba. Yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah zai musanya musu duk abin nan da yayi na shekara 100 na shirka, yanzu ya zama kyawawan ayyuka. Kuma ku diba manzo Allah na gaya mana cewa inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugharghir. Lalle Allah yana karɓan tuban bawa matsawar bawa bai kai gargara ba. Matso bai kai gargara ba ya tuba, Allah zai karɓi tubansa. Ku duba Fir'auna, ya ƙi tuba sai da ya ga tabbatar da mutuwa ne. Shi ne Allah ce masa, ya ce ya tuwa na imani da wanda banu za. Allah ce al'ana, yanzu ne zaka ce kai ka tuba, wa qad asaita, alan ka saba, hukunta min al-mufsidin, ka kasance daga cikin masu banna. Sai Allah ce to shikenan, al yawma, yau ɗin nan, Nunajjika bi badanika, za mu tsadda kai daga cikin teku da gangan jikinka ba rai a ciki. Litakuna liman khalfaka aya, don ka zama aya, darasi ga waɗanda za zo bayan ka. Sarakuna ne, shugabanni ne masu kama karya su ta kaza kaza, duk girman kansu san ga babban girman kai kuma ƙarshen sa halaka. Walakin na akthar nas an ayatina laghafilun, yadda mafiyancin mutane game da ayoyin sun rafkana. Ya jama'atul muslimin, da haka ya jama'atul muslimin, wanda ake ce faqihi shine wanda bai sa ma mutane su ɗeba ƙauna cewa shikenan sun gama ya huta za su. A'a, shine wanda kullum yana ce musu akwai hope, kamar yadda Allah ke cewa qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Allah ya ce ya Muhammad ka gaya musu, ya ku bayina wanda suka yi banna a bisa kawukansu, kar ku ɗebe ƙauna daga samun rahmar Allah, domin Allah lalle shi ke gafarta zunubai gabaki ɗaya, kuma lalle Allah shi mai yawan gafara kuma yawan jin kai ne. Amin, tare da ku gaba ɗaya. Wa alaikum salam.
Malam, wasu ba su iya fakewa da waɗannan hujjojin su yi ta abin da suka ga dama. Ga hadisin muflis kuma.
Hadisin muflis.
Hadisi na magana muflis. Wanda ya zubar da jinin wannan ana ɗiba daga ayyukansa thumma turiha fin nari. To da yawa wasu sai su fake da wancan kuma.
A to ai shi yasa ai kaga abin da ake ce ma al-fiqh, me ma'anar fiqh? Fahimta. Dan kana da ilimi baka da fahimta kuma an yi ba a yi ba. Shi yasa hunaka farqun bain al-alim wal faqih. العالم هو الذي له علم أو له العلوم، لكن الفقيه له العلم والفهم. Malami an ce alim wanda adda ilimi da yawa, amma yana yawa daga cikin wanda ke da ilimin nan ba su da fahimta. Yana ilimin amma bai ku ji ba wancan na Kano ba su na ambata sunan shi ba. Kun ga ilimin shi bai da amfani saboda ba da fahimta, kuma dai zindiki ne ko ma dai mai duk da yake haita ko ba gane ba. Ga littafin hadithi Sahih Buhari, ya ce shi ba zai fassara hadisin yadda ya zo ba, wai shi sai yadda ya ga dama zai faɗi. Yana ma manzon Allah kage, yana ma manzon Allah kazafi. Na makaranta wai jiya wani wasu wawaye ko wani in ma ƙarya ne dai, kun san social media akwai su da kage, in ma da gaskiya ne ai maganan banza ne. Wai wannan shugaban yan Shi'a ɗin nan na Najeriya wai ya ce a gaggauta sako shi, wai ka a kuskura a zartar da hukunci akan shi wancan na Kano Jabberi. To ina mu da wancan maganan banza ne ai. Alƙali ya riga ya gama, alƙali yau la Allah saka mai da aljanna ya gama. Gwamna kuma kamar ku samu labari ya ce in an kawo mai gaban tebul zai sa hannu insha Allah. An ka fara wannan masu zagin manzon Allah za su samu, ai ba ma za su samu sauƙi ba, za su bari. A mutum mai bari ba zai tafi lahira, wallahi zai tafi lahira. Duk wanda kuma ya ji tausayin wai wannan da aka ce za a hange shi, Allah sarki bai kamata ba, to ya tambayi imaninsa. Imaninsa na shaking, his faith is shaken. Wallah, he that feels merciful and pitiful to this Jaberi of Kano, that why should they kill him? Oh, poor man, why should they kill him? You should ask your faith. There is a question mark on your faith, on the validity of your faith. Musulunci ba wasa ba ne. Ya samu je mu ne ilimi kuma mu fahimci ilimi. Wallah. Har wani ma ya zo shi wai ana ce mai professor, wa yana cewa wai wannan abun kawai dai siyasa ne, kuma dama an duba tarihi ma duk wanda aka taba, duk wanda ya taba zagin manzon Allah aka kashe shi, to zaka cewa wai siyasa ne. Wani maganan banza ne wannan. Ok, shi yanzu kaga yana encouraging a cigaba da zagin manzon Allah kenan. Diba cikin littafin Ashifa na Alqadi Iyad, juz'i na 2, shafi na 216. Jibi abin da Imamu na Malik, Imamu Darul Hijira, ya ce. Ya ce man sabban nabiyya sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya zagi annabi tsira da amincin Allah ta faɗa gare shi, aw shatamahu, ko ya ɓaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aw abahu, ko ya aibanta annabi sallallahu alaihi wasallam, aw tanaqasahu, ko ya tauye manzon Allah daga darajar annabtansa, Imamu na Malik ya ce kutila, a kashe shi. Musliman kana au kafira, wannan mutum da ya zagi manzon Allah ko ya ɓace shi, musulmi ne ko kafiri, wala yustatab, ba za a nemi tubansa ba, kashe shi kawai za a yi. To kuma wani wawa wai shi wai to dama Allah tuba yanzu ilimin yanzu ba dai a ce mutanen professorship yanzu wasu ba ai duk ba professors ba ne, kawai kuɗi suke bara ba su professorship.
Kuma ba kaga aka ce ma, in aka ce, in ka ji mutumin da an ce ma mutum professor, in ka kalle shi ka san professor ne. Amma na yanzu kawai wasu kawai abin nan, ko dokta ma yanzu kan ce wani Dakta, wani kaje wani Dakta, ko turanci sentence ɗaya bai iya yi mai kyau. It's not constructive English, sai ka samu errors da yawa a cikin turanci. To ina ya aka yi zama professor? Amma professor da kai ba ma professor, wanda suka yi karatun primary a 1960s, primary ba, primary 7, wallahi turancinsu ya fi a yau dan university ma, ya fi Dakta ne wanda ke da wai doctorate yanzu. Ka ya ma fi wanda ke da wani moshi wai professor. Wallahi primary in ka ji turancinsu kai ka san wannan. Ya jama'atul musulmi, saboda ka abubuwa ne mutanenmu, saboda muna tattauyuwa daga barin neman ilimin addini kuma mu aiki da shi, sai muna tabbarin turancin turawa na shigowa, muna sa shi a gaba. Yanzu ku diba, mafi yawancin musulmai mun fi fifita, mafi yawanci, na ce mafi yawanci, zai gaya ma kowa, kai ba Kaduna ba, ba Najeriya ba, ba Afirka ba, duk duniya, mafi yawancin musulmi sun fi bayuwa kalandan Grigori muhimmanci akan kalandan musulunci. Aikin banza da wafi, Grigori banza da wafi. Ya ji matar musulmi, sai ka ji wani mafi yawancin wasu malaman mun suka je ba da lecture, sai ce yau kwanan wata, yau 1 ga watan 1 2023. Maimakon abin da ya zama wajibi akan sa ce yau, ya fara da watan musuluncinsa. Ni wallahi tun shekara wajen 26 na fara wannan, kuma zan bari ba sai na koma zuwa ga Allah. Ko ina na je wallahi aka gaite ni ko ba nasiya ne minti 1 ko nawa, sai na fara da cewa yau kwanan watan musulunci 8 ga watan Jumada Saniya, hijiran manzon Rahama sallallahu daga Makkatul Mukarrama ila Madinatul Munawwara at-Tayyibatu Tahira 1444. Sannan ce wanda ya daidai da kalandan Gregory, haka ba nake cewa, saboda kalandan dama na Gregory ne mana. Asalin fa kalandan Gregory, asalin kalanda watanni 10 ne nasu na turancin 10 ne. A'a, abin da ke nufi, asalin su a nasu haukan nasu lissafin 10 ne, kuma kirgin ya fara daga March, January, February duk babu. March ne, kaga March shine na ɗaya kenan, April biyu, May ko uku, mene, June huɗu, July biyar, August shida. Kuma mafiyanci duk sunayen gumaka ne. Amma mu yanzu sai ga muna ta fifita abubuwan nan ko ina, wasu kuma wasu mu ma saboda rashin fahimta addini, wani kaga wani "Happy Christmas to you", duk wani haramun ne bittifaqil ulama. Ka samu in ka ce ma mutum, in ka ce ma wanda ya ba nasare, ka ce ma "Happy Christmas", ka samu da kake so ka ce kai ma kana taya shi murna da kewayewar ranar da aka haifi dan Allah. Eh mana, eh mana. To kuma bayan kai ka yarda cewa Allah ya ce qul huwallahu Allahu samad lam yalid, to yanzu kuma gashi ka zo kana taya wani kafiri, wai kana taya shi murna na kewaye ranar da aka haifi dan Allah. Mattakhadha Allahu sahibatan wala walada. Allah bai riƙe abokin zama ba mata, balle ya ce ya riƙe da. Kun ga ibn, amma yanzu wasu mu, ka san wasu mu yan boko, in boko yayi mutum nisa yana ganin komai ba komai kawai. Amma da Allah, what about that? Allah knows my intention. I only show, I only greeted them by saying "Happy Christmas." What about that? Ko "Happy New Year", happy, ina nonka? Ko watan musulunci ba ce ka ce barka mu da shigar musulunci ba, ko an ce? To balle kuma wancan kagaggen abin nan. Allah ya sa mu gani. Wasu suna ganin kai wayannan su ne masu tsanani, you are extremist, anything you make sure that you exaggerate it, you magnify it. Wai abu kaɗan sai an kamba ma shi ya zama babba, kaza kaza. Okay, ai tabari mu tabari namu kenan ko. In suka diba wasu da yawa, akwai wanda muka je za mu yi tafiya, muka je mu ci abinci a Lokoja. Na ce a kama abinci, a kama abinci, zan fara ci, na ce bismillah. Ɗayan kuma musulmi ne ba, sai na ji ya ce, sai ya ce "Excuse me." Wai excuse me, to wa ke excuse me? Aljani? Musulmi ne ba. In za ka fara ba an ce ka ce mai To shi ya ce excuse me. To wani ba san kila aljani yake ce masu da dan abin nan shi. Duk mun bi mun karɓi abubuwan abin nan ɗin nasara. Hatta abincin zaka ci mangal sai an sa kayi koyi da nasara, da hannun hagu da dama kana ci. Ba laifi ba ne abincin da ya ƙunshi sai an yanka an ɗauka a ci. In za ka yanka ka sa dama kai abin nan, hagu ya yanka misali, hagu ya taimaka maka ne, amma za ka ci ka ɗauka da me? To amma mafi yawancin mu shaidan sai ya rinjaye mu, sai kowa sai ga mutum kawai haina wani abu, haina wani salo da hannun hagu yana abu, yes, ah, what I said, ya ce muna da matsala ba. Kuma sai duk abu da muke sai mu zo mu ɗauko laifuka sai mu ɗaura mu shugabanni, mu ce shugabanni ne, bayan mu namu ya fi na shugabannin. Of course shugabanni suna da laifukan su, amma in aka yi estimating, an ka diba aka zaga cewa nawa namu ya fi nasu. Ya jama'atar musulmi, ina za mu je yanzu? Ga wani nan, ina jin Abuja ne ko yaushe ne, ya harba wata mata, wasu ko dan sanda ne, wasu ko soja ne, wai ya tsaye da ta ki tsayawa. Akwai da ka ce in muka tsere ta ki tsayawa ka harbe shi ka kashe shi. Lagos ne ko? To Lagos ana so ma a shashantar da magana yanzu. Eh, wai abin da ya sa hujjar shi saboda tunda an ce ya ce ta tsaya ta ki tsayawa, shi sa ya harbe ta. Yanzu yana kawo cewa ai bai niyya ya kashe ta ba. Bindiga yana kisa ko bai kisa? To khalas, to ku yi haƙuri, an ce lokaci yayi ko daga shi ma wannan karatun ne ko? Alhamdulillah. To shikenan, Allah ya so, Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu ainihin sake faruwa don ba mu kai ƙarshen sa ba ko? طيب، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلوا على النبي. آمين. Malam. To wannan karatu da muka abin karanta muka fassara shi daidai, Allah shi data da mu da ladan kuran da mun kai a ciki, Allah shi yafe mana, shi gafarta mana. Abinda a cikin wannan karatun da mun kai na umarni, Allah shi ba mu ikon aiwatarwa, na hani kuma Allah shi ba mu ikon nisanta. Dukkan musulman da sun karsu daga zamanin Annabi Adam ila al'an, Allah ka ji kansu, Allah ka ramshe su, Allah ka gafarta musu. Mu kuma ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika ta kyau da imani. Allah ka sa mu gane gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon aiki da ita. Allah ka sa mu gane ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Allah ka ɗaukaka musulunci, ka ɗaukaka musulmai. Allah ka kaskantar da kafirci, ka kaskantar da kafirai. Kowane musulmi da bukatarsa ta alkhairi, Allah ka biya masa. Mata da maza musulmi masu neman aure ba samu ba, Allah ka ba su na ƙwarai. Waɗanda har da shi suke neman ƙari, Allah ka ƙara musu na ƙwarai. Allah ka ba su abin da za su ciyar da kawunan su da iyalansu baki ɗaya. Allah ka ba su zuriya tayyiba. Allah ka haɗa kan musulmi a bisa kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Dukkan fitun da suke aukuwa a wannan ƙasa tamu, ya Allah ka kwantar da su. Kuma duk yadda zamani ya canza, Allah ka tabbatar mana da imani a cikin zukatanmu. Allah ka muna faka baki ɗaya. Mun yi rashin ɗaya daga cikin manyan dattijawan malumanmu na sunna ƙarƙashin ƙungiyar mu ta Izalatu Bid'a Iqamatu Sunna, a Sheikh Umar Hassan, limamin Rimi College, a shekaran jiya ko Allah ya masa rasuwa bayan sallar la'asar, aka yi jana'izarsa a shekaran jiya. Muna roƙon mun yi babbar rashi ƙwarai da gaske. Dama cikin dattijawan da suka rige a cikin manyan malumman mu dai a cikin ƙwaryan Kaduna nan, ina ganin ba wanda ya girme shi, duk ya girme musu, don ya haura 80, kila ma ya kusa 90, yana da jiki mai kyau ne. To muna roƙon Allah ya ji kansa, ga yayi dogon jinya mai tsawo. Muna roƙon Allah, na ga lokacin da aka Malam Abdulrahman ya posting, just ina jin bai fi one week ba, Dr. Ahmad Sheikh Abubakar Gumi ya kai masa ziyara a Garkuwa. Yadda na ga yanayin da ce ka gaskiya ba da cikin shi yana kwance ne ma bai iya tashi, da shi da Malam Nasiru suna gaishe shi, amma yana kwance, kuma gashi ya amin tsufan ya zo sosai, yana kwance waras a kan gado. Na ce Allah da na ga Malam Abraham ya na yi postin, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. To ashe ta Allah dai ta kusa da ta kasance a kansa. To muna na'am.
Cikin mutanen chief imam namu na nan.
Eh.
Akwai Professor Walker, wakila ko ka san shi na Abuja.
Ina sai?
Professor ai ya rasu ya kwana 3.
Professor haka? To haka kuma mun rasa kuma wani professor na malam wannan da Dr. Muhammad Suleiman namu nan. Ina fata mamta shi ma da ya masa rasuwa yanzu Abraham ke ban samu labari ba wallahi. Kwana uku yau ko? Allah ya ji kansu gaba ɗaya, Allah gafarta musu, Allah sa aljanna mu koma. Allah ya ji kansu, gafarta musu abin da suka bari, abin da Malam Umar Hassan yanda su ya bari na ainihin iyalai Da 'ya'ya da jikoki har da tattaɓa kunne, muna fata Allah ya musu albarka. Shi kuma Allah mai kusi aljanna. Aikin da ya hidiman da ya ma musulunci sama da shekara 50 ko 60 ko fiye da haka, muna roƙon Allah ya sa ya zama sanadiyar shigan shi gidan aljanna. Allah subhanahu wataala ya ji kan malumanmu na sunna gabaki ɗaya, wanda kuma ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya, kamar Sheikh Abubakar Salihu Angon Ma'azu, Sheikh Sa'id ya dawo shi ko shi ma dai Allah ya ba shi lafiya. Dukansu dai ba su duka dai malaman namu wanda suka rage yanzu kaɗan ne, kana iya ƙirga su. Muna fata Sheikh Isa Yunus Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya tada kafaɗa mu kuma Allah ya sa mu cika da kyau da imani, Allah ya shi munafika gabaki ɗaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اجعل القرآن حجة لنا لا حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأذل الكفر والكافرين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المسلمين وانصر عبادك المؤمنين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المجاهدين في سبيلك وانصر عبادك الصابرين بعزتك يا عز الأعزاء ويا أقوى الأقوياء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم من أراد بدينك الإسلام كيدا فكد له. اللهم عليك بكفار اليهود والنصارى وباقي الكوافر أجمعين بعزتك يا عز الأعزاء ويا أقوى الأقوياء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وارزقنا عند الموت شهادة، وارزقنا بعد الموت جنة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم المشركين، فانصرنا على القوم المنافقين، فانصرنا على القوم الظالمين، فانصرنا على القوم الملحدين بعزتك يا ذو الأعزاء ويا أقوى الأقوياء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، يا مجيب الدعوات، يا أرحم الراحمين، يا قوي المتين، يا عزيزا مقتدر، يا عزيزا ذو انتقام، يا من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. استجب دعاءنا يا الله ولا تردنا خائبين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.